Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Ina mai baku haƙurin dakatar da karanta labarin Matar Mijina da za mu yi, kuma hakan ya samo dalili ne saboda gyare-gyare da za a yi wa rubutun. Amma insha Allahu da zarar an kammala za mu ɗora. Sai dai kun san ba zan bar ku haka ba, don haka ne ma na zo muku da wani sabon labarin da za mu fara kafin lokacin da za mu ɗora wancan. Labarin mai suna Abin da Kai, Hausawa suka ce shi za a maka ko? Labarin wallafar Basira Yahaya Basma ne wadda aka fi sani da Ta Mai Sanyinta. Da fatan za ku kasance da ni a cikin wannan labarin domin jin me ya ƙunsa. Ga dukkan alamu dai daga jin takensa, kun san yana ɗauke da darussa masu dama. Bismillahi Rahmanir Rahim. Abin da Kai, kashi na ɗaya. Dan daga farkon shigowa unguwar, za ka tabbatar da cewa duk mazauna cikinta masu matsakaicin ƙarfi ne, ko kuma na ce maka masu samun abinci da kyar. Safiya ce, wadda zai iya kasancewa ƙarfe 10 zuwa 11 ne na safe. Lokaci ne da ya kamata a ce kowane yaro yana makaranta a wannan lokacin. Sai dai saɓanin hakan ne a wannan unguwa, domin kuwa duk inda ka hanga, yara ne ƙananu, tun daga kan 'yan shekara 2 zuwa sama da haka. Kowanne da abin da yake yi. Sannan kowanne za ka kalla, za ka yi tunanin ya kai wata ɗaya rabansa da wanka, saboda yanayin dauɗar da ke jikin kowannensu. Daga tsakiyar unguwar, gefen hagu, wani gida ne wanda kusan duk gidajen unguwar sun fi shi kyawun gani idan ka ɗauke tsirarin cikinsu. Domin kuwa tun daga kan katangar gidan da ƙofar shigan, duk tsumma ne da buhu aka kewaye da su. Tsakar gidan ƙarami ne sosai, wanda zai yi wuya ya ɗauki mutane sama da guda biyar. Ɗakuna ƙwaya biyu ne tal a cikinsa. Sai dai abin mamakin, ko ina tsaf yake, duk da ba daɓe a tsakar gidan, amma share yake tsaf. Daga jikin bangon ɗakin da ke farkon shiga gidan, wani matsakaicin saurayi ne wanda ba zai gaza shekaru 16 zuwa 17 ba. Yana duƙe akan wani tsoho, wanda ga dukkan alamu mara lafiya ne, duba da yanayin yadda yake jan numfashi da kyar. Hannun saurayin da ke ɗauke da kofi ya kafa masa a baki, shi kuma yana zuƙan abin da ke cikin kofin a hankali, idanunsa a rufe. Sai da ya sauke kofin na lura cewa farau-farau ne a ciki. Sai da ya kauce kuma, na lura cewa ashe ba tsoho ba ne, tsantsan wahala ce da kuma jinya suka maida shi tsoho. Bayan ya ajiye kofin, sai ya kuma duƙa sosai, saitin bakin magidancin. Da alama yana son ya ji me yake faɗa ne. Sai kuma na ga ya ɗago ya fara duba-duba a ɗan tsukakken tsakar gidan nasu, kamar yana neman wani abu. Kana ya ɗan ɗaga murya. "Ummu! Ummu!" Daga cikin ɗakin da ke gaban wanda suke ƙofarsa aka amsa da "Na'am yaya." Matashiyar budurwa ce wacce a shekaru ba za ta gaza 12 ba zuwa 13. Hannunta ko tsintsiya ce ta laushi, wadda hakan zai nuna maka cewa shara take yi a cikin ɗakin da ta fito. Ta zo gefen saurayin ta duka tana kallon magidancin da ke kwance. Cikin sanyin muryarta kamar ba ta son magana ta ce, "Sannu baba." Wanda ta kira da baban ya gyaɗa mata kansa kawai, yana kallon ta shi ma. Kallo na irin wanda kai tsaye zaka tabbatar da cewa na tausayi ne. Sai ta kalli saurayin ta ce, "Gani yaya." Saurayin ya ce, "Ɗebo baba ruwan maganinsa ya sha, ya ce kishi yake ji." Ta miƙe da sauri tana gyara zaman rigar da ke jikinta, ta shige ɗakin da suke ƙofarsa. Bata jima ba ta fito ɗauke da wani ɗan madaidaicin kofi a hannunta, da ruwan maganin a cikinsa, ta miƙa wa yayan nata. Shi kuma sai ya karɓa ya tallabo mara lafiyan ya kafa masa kofin a baki. Wata dunƙulalliyar ashar suka ji a kunnuwansu, wanda ya karaɗe ɗan tsukin tsakar gidan nasu a bazata. Dukkaninsu suka kalli wacce ke tsaye a kansu, idanunta cike da masifa tana kallon wata roba wacce ke ajiye daga gefensu. Ni kaina ban lura da roba ba sai a lokacin. Da na kalle ta da kyau, sai na hangi tsilli-tsillin shinkafa ne a ciki. Alamun an ci shinkafa ne a cikin roba. Saura kaɗan kofin da ke hannun saurayin ya suɓuce ya faɗi, sai dai ya saurin taro shi. Cikin ɗaga murya ta ce, "Habibu, ka fita a idona a rufe wallahi. Ka san kuwa nawa na kashe wurin dafa shinkafan nan? Har za ka ɗiban min ka baiwa wannan mai matacciyar zuciyar? To wai ne uban naku ko da yake da lafiya uban me ya tsina namun ne? Na ce me ya tsina namun da har ake sata abinci na ana bashi? Ban ba ku iya wanda za ku bashi ba ne? Ko kuwa shi ne ya fita ya nemo min kuɗin?" A hankali cikin sanyinta Umma ta ce, "Ki yi haƙuri anti, cewa ya bai ƙoshi ba shi ya sa. Kuma ba yaya ba ne ya ɗebo, ni ce. Ɗan kaɗan ne ma na ɗiba aka ƙaro mishi." A zuciyar Karima ta kai mata duka, amma bata same ta ba ta kauce da sauri ta ɓuya a bayan yayanta. Ta nuna ta da yatsa.
Ke don ubanki tausayinki nake ji, shi yasa kika ga ina raga miki wallahi. Idan bai ƙoshi ba to uban me ya dame ni? Ni ce na ce kar ya tashi ya fita ya nema? Daga ɗan ƙaramin ciwo ya biya naɗe komai sai an masa. To wallahi ki kiyaye ni tun kafin in biyo ta kanki. Ke ma an koya miki munafurci ko? Ko da yake dama siffan munafukai gare ki ai. Tunda dama ɗan gado sai yayi zarra. Amma dai na san duk munafunci da kitse-kitsen da za a yi muku, ba a isa a ce da ku ba ni ce na haife ku ba. Kuma ku gama zagaye-zagayen, wurina dai za ku dawo dole. Tunda shi ɗin bai da abin da zai iya tsinana muku a rayuwarku. Ta juya fu ta cikin gida, tana ci gaba da masifa kamar za ta arbaki. Shi kam dama tunda ta fara tijararta idanunsa a rufe suke. Baya ko son jin muryarta, baya son ko kallon fuskarta. Macen da a da babu wacce yake so da ƙauna sama da ita. Macen da ya fifita ta sama da kowace mace a duniya. Macen da ya fifita sama da ‘'yan uwansa. Macen da ya fifita sama da iyayensa da suka haife shi. Sai da ya ji alamun shigewar ta ɗaki ya buɗe idanunsa, ya bi ƙofar ɗakin nata da kallo. Sai kuma ya dawo da kallonsa kan ‘ya'yansa da ke duƙe a gabansa. Umma da ke da raunaniyar zuciya hawaye ne kwance akan fuskarta. Shi kuwa Habibu, idanunsa ne suka yi jazir, ga kuma jijiyoyin kansa da suka miƙe kamar ka saka hannu ka jawo su. Ya ɗaga hannunsa da kyar ya miƙa musu. Umma ce kaɗai ta miƙa masa nata ita ma, shi ko gogon ko motsi bai ba. Da mamaki na tsaya ina kallon cikin ɗan ƙaramin ɗakin. A yanayin lalacewar gidan, ba za ka taɓa tunanin za a samu ko da lafiyayyen leda ƙasa a cikin ɗakunan da ke cikinsa ba, balle har a samu dan ƙarerriyar katifa mai rai da lafiya irin wacce take cikin ɗakin. Katifa ce irin wadda ake kira da gado huta, kuma sabuwa dal. Sannan ga kafet malala a tsakiyar ɗakin, a share ƙal, sai tashin ƙamshi yake. Gefe guda kuma ga manyan akwatuna guda biyu, wanda da alamu kowannensu cike yake da kaya. Salama tana zaune a tsakiyar katifa da wani plate mai kyau a kan cinyarta. Na saki baki ina kallon abin da ke cikin plate ɗin. Kaza ce don kwaleliya, gashin inji. Ga mai na tana so a jikinta. Yagar kaza kawai take tana lima a baki, amma bata daina ‘yan ƙananan masifu ba. Shegun yara masu gadon munafunci, tun kuna ƙananun ku duk an koya muku. Ni na ci uban munafiki wallahi. Umma ta ɗaga labulen ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Karima ta bi ta da kallo tana taɓe baki ba tare da ta amsa sallama ba. So ɗaya ta kalli abin da ke cikin plate ɗin ta ɗauke kanta. Duk da yawunta ya yi wani irin masifa tsinkewa, amma sai ta faske. Ta nufi wata Ghana must go, ta zuge zip ɗinta. Daga saman kayan ta zaro hijabi da wando yalo, waɗanda daga ganin su kasan uniform ne. Sai da ta zuge jakar ta mai da kayan saman Ghana must go ɗin, sannan ta miƙe ta fara ƙoƙarin cire kayan jikinta. Ba ta yi aune ba ta ji an fusgo ta. A tsorace idanu a waje take kallonta. Bakinta cike da tsokar kaza ta ce, "Ke don ubanki ne kike magana gani? Wai yaran nan ko dai kuna manta ni ce na haife ku ne?" Umma ta girgiza kanta hawa yana sakowa cikin idanunta. Karima ta bi hawayen da kallo sai ta sake ta ta ture ta. Shegiya, da an yi magana sai kuka. Ke wallahi tausayinki nake ji. Da ba haka ba ko? Hmm. Ta gyaɗa kanta tana ci gaba da yagar kazarta. Umma ta yunkura tana share hawayenta, ta ɗauki uniform ɗinta ta saka. Tana yi tana kallon Karima da gefen ido. Har ta gama ta sulale ta fice daga ɗakin bayan ta ɗauki jakar littafanta na Islamiyya. Karima ta bi ta da kallo tana kwafa. Fata na dai kar Allah ya sa ku yi gadon tsiya, ku ja min masifa bayan wacce nake ganinta da idanuna yanzu. Ta yunkura ta tashi tana kakkaɓe jikinta ta fito tsakar gidan. Yanzu shi kaɗai ne kishin gida da jikin bangon, an tsayar masa da fulo ya jingina a jikinsa. Idanunsa a limshe, amma bakinsa yana motsi a hankali. Ta ƙaraso wurin ta tsaya daga tsaye tana kallonsa, sai kuma ta taɓe baki. Tana shirin magana Habibu ya fito daga banɗaki da buta a hannu. Wannan ya sa ta shanye abin da ta yi niyya amayarwa, ta juya ta koma ɗaki kawai. Haka kawai take jin shakkar Habibin a wasu lokuta, duk da kasancewa ita ce ta haife shi kuma yaro. Shi ko da kallon ƙasan ido ya bi ta, yana mai mata fatan shirya a kan leɓensa. Zai so a ce mahaifiyarsa ta fi kowace uwa nagarta da kyawun hali a duniya. Zai so a ce uwar da ta haife shi ta kasance mace da addininsa da kuma al'ummarsa ke alfahari da ita. Sai dai kaico. Sai gab da magariba Ummu ta dawo daga Islamiyya. Ko tsayawa sallama da ƙawarta Mariya Bello ba ta yi ba, domin hankalinta kacokan yana kan mahaifinsu, wanda take da tabbacin shi kaɗai ne a gidan, gashi kuma duhu ya yi. Sun saba tashi daga Islamiyya ƙarfe 5:30 ne, lokacin da za su ƙaraso gida kuma 6 saura. Tunda Islamiyya babu nisa, nan ƙasan layinsu ne. Amma yau ɗin sai ya kasance malamin da ke karɓar musu hadda bai samu zuwa da wuri ba. Don haka wajen karɓar hadda sai da suka ci lokaci fiye da wanda suke ci. Ta san yanzu hankalinsa ya tafi gaba ɗaya ga yadda zai yi alaula Tunda an fara kiraye-kirayen sallah. Ta faɗa gidan bakinta ƙunshe da sallama. Kamar yadda ta yi tsammani, hakan ne. Yana kwance shi kaɗai yana ta mutsu-mutsu. Ta ƙarasa da sauri ta aje jakar littattafanta a gefe, sannan ta fara ƙoƙarin tuɓe hijabinta. Wallahi baba, yau malamin mu ya makara wurin karɓar mana hadda. Bari in zuba maka ruwan alwala ka yi kafin a tada sallah. Da kai kawai ya amsa mata, domin dai yau yana jin jikin nasa sosai. Bayan ta zuba masa ruwan ta taimaka masa ya yunƙura, ya kewaya bayan gidan ya fito. Ta taimaka masa ya alwala, sannan ta yi masa kyakkyawar shimfiɗar da duma, ya zauna ya tada sallah. Tunda baya iya jurar tsayuwa. Ita ma sai ta wuce ta tuɓe kayanta, ta sauya da wasu. Ta dawo ta yi alwala ta tada kabbarar ta sallar. Kusan a tare suka idar, sai ya ja su doguwar addu'a, sannan suka shafa. Ta miƙe ta ƙarasa inda yake, ta gyara masa zaman fulan, ya jingina a hankali. Jin yadda jikinsa ya zafi, sai ya sa hankalinta ya tashi. Ta kamo hannunsa ta riƙe cikin nata, hawaye yana cikowa idanunta. Sannu baba, ya gyaɗa mata kai, sai kuma ya sakar mata murmushi, ya girgiza mata kai alamun kar ta yi kuka. Sai kuwa ta sauke ajiyar zuciya tana ƙoƙarin mai da hawayen. Habibu ya shigo gidan da sallama, hannunsa riƙe da baƙar leda. Umma ta kalle shi ta ga yadda ya wata irin rama a yini ɗaya, da alamun ko abincin kirki ma bai samu ya ci ba. Sai ta ji idanunta sun kuma cikowa da hawaye. Sannu da dawowa yaya. Ya yi murmushi, murmushin da ganinsa ka san na ƙarfin hali ne. Sai ta ji tausayin kansu, tausayin rayuwarsu da makomarsu ma gaba ɗaya. Ya ciro abin da ke cikin ledan, magunguna ne, sai damammiyar fura da nono. Umma, tashi ki juye baba furan nan ya sha, na san zai ji daɗinta sosai. Cikin ɗoki Umma ta miƙe, ta je ta ɗauko kofi da cokali a kwandon kayan wanke-wankensu. Sai da ta ƙara ɗauraye shi sannan ta kawo. Ta juye fura a kofin ta miƙa Habibu. Shi kuma sai ya sa hannu ya tallabo mahaifin nasu ya kafa masa kofin a bakinsa. Da mamaki yake kallon baban nasu yanda ya zuƙe fura a lokaci ɗaya. Sai kuma ya kalli Umma ya ce, bai ci komai ba ne? Umma ta gyaɗa kanta, hawaye yana taruwa a idanunta. Cewa ta yi yau abincinta kaɗan ne, ba za ta iya bashi ba. Ni kuma ban san ba za ta bashi ba da ban ci nawa ba. Habibu ya girgiza kansa kawai. A lokacin ta fito daga ɗakinta tana miƙa, alamun daga bacci ta tashi. Ta kalle su sau ɗaya ta ɗauke kai. Ko me ta tana kuma sai ta ƙaraso inda suke. Fuskar ta ɗaure ta ce, Habibu, ina ka samu kuɗin da ka yi wannan sayayyar? Ko kuma kuɗi na ka kwasa ka je ka siyo masa magani? Tunda ni dama na riga na san ba tausayi na kuke yi ba. Sai munafikin ubanku da kullum yake kitsa muku mugun abu. Habibu ya yi mata wani irin kallo. Baya so ya furta kalma mara daɗi ga mahaifiyarsa, domin ya san duk lalacewa uwa uwa ce dai. Ta watsa masa harara. Eh, kalle ni da kyau. Na faɗa. In ba kuɗi na ba gidan uban wa za ka samu kuɗi har haka? Tun da dai da alama kai ma kayo gadon talauci daga tushiya, don ni dai ba daga wurina ba. Don wallahi kowa ya san ni ina da ƙashin arziki. To in ma kuɗi na ne, wallahi ban yafe ba. Ehe. Umma ta ce ba fa kuɗinki ba ne. Tun safe da ya fita gurin aiki bai dawo ba, sai yanzu ya dawo ko abinci ma bai ci ba. Karima ta hambare ta. Ke dan ubanki idan ina magana kina samun baki wallahi wata rana sai na naka saki. Shegiya munafuka. Kin wani zo kin makale kusa da shi, wai bai da lafiya. To a duniyar nan yanzu wa ke da lafiya? Kowa ba lallaba kansa kawai yake yi ba? Idan ka zauna ka fake da ciwo, sai yunwa ta kashe ka a banza. Ko da yake, shi kwanciyar ta sama da rashin ta duk ɗaya ai. A to duk ɗaya mana, tunda mace ce ke riƙe da gidan. Habibu ya miƙe bai ko kalli inda take ba. Ya wuce ya fice daga gidan. Dama bai samu jam'i ba, da haka ya wuce masallaci kawai. Dukansu suka bi shi da kallo, Karima ta taɓe baki. Ni ɗin ce dai, eh, ni ce uwar da ta haife ka, don haka baka da yadda za ka yi da ni, ɗan nema. Sai kuma ta watsa Ummu da ke mata kallon ƙasa-ƙasa harara, ta ja siririn tsaki ta cikin gidan. Yau kam jikin nasa da dama-dama, don hira ma suke cikin walwala da farin ciki. Labari baban yake basu na wani shaƙiyin abokinsa tun na ƙuruciya, wanda suka yi almajiranci tare. Ya ci gaba da faɗin ita ma ta biyan, haka Salmanu ya sa muka yi mata ƙulumboto. Sai gashi abincin har ƙarfe 9 na dare ya ƙi dahuwa. Kuma muka ƙi barin wurin, muka zauna muna ta kallon dirama. Ga alhazawan da ke siyan abincin nata suna ta layi da mota, amma babu abinci. Ƙarshe dai wannan abincin haka aka sauke shi rabi ya dahu rabi bai dahu ba. Ga kuma uban ƙaurin da abincin ya cika unguwar gaba ɗaya da shi. Haka aka yi tarba ma almajirai suna cinyewa. Habibu yana dariya ce sadaka da ba lada fa kenan.
Gashi ta hana ku kwano biyu, ta yi asarar kwanukan da babu adadi, sannan kuma babu lada. Umma ta ce, "Baba, kuma abokin naka yana nan har yanzu?" Ya girgiza kansa. "Ai Salmanu tun bayan rabuwar mu a tsangayar Alaramma Baba Ali, ban kuma jin ɗuriyarsa ba har yau. Na yi cigiyarsa har na gaji. Na yi kewar Salmanu sosai tun a wancan lokacin, domin mutumin kirki ne, ga kuma ƙwaƙwalwar ɗaukan karatu sosai. Matsalarsa ɗaya kawai rashin ji. Don kuwa da gaskiya sa mun hukunta masu yi mana laifi da dama." Ya ƙarasa yana sakin murmushi, tuno mugun rashin ji irin na abokin nasa. Shi ma Habibu dariya yayi, ya kuma ce, "Ai ni baba da na san kana da irin wannan sirrin, ai da na lallaɓo ka koya min." Ya girgiza kansa. "Habibu, ai mu ma da muka yi amfani da su a da ne lokacin akwai ƙuruciya da rashin sanin ya kamata. Amma yanzu ai ilimi ya yawaito. Duka waɗannan abubuwan shirka ce, wato haɗa Allah da waninsa. Mu ma ɗin da muka yi, mun jima muna istighfari muna neman yafiyar Ubangiji, duk da a cikin ƙuruciya ne muka aikata, da kuma iya shegen Salmanu da yake ingiza mu." Ya ƙarashe magana da ‘yar dariya. Kafin dukansu su ce wani abu, aka ɗaga labulen da ya saka cikin gidan da wajen gidan. Duka sai suka mai da kallon su ƙofar. Karima ce a gaba, hannayenta ɗauke da manyan ledoji da aƙalla za su kai guda uku ko mafi. Daga bayanta muryar namiji ya sallama, duk da ya riga ya shigo cikin gidan shi ma. Murya ce wacce suka gama haddace ta a ƙwaƙwalwarsu. Umma ta kalli Habibu da sauri, kamar yadda ta yi tsammanin ganinsa, haka ta gansa. Fuskan nan kamar an haɗa hadarin gabas. Malam Amadu kuwa kallo ɗaya ya musu dukansu ya ɗauke kai. Sai dai baka isa ka faɗi mai fuskarsa take ciki kai tsaye ba. Karima ta jawo kujera 'yar tsugune ta ajiye masa. "Alhaji, ga wuri ka zauna." Ya zauna idanunsa a kanta, ita kuma sai wani kallon ƙasa take masa. Sai ya kau da kansa yana wani murmushi, ya mai da kallonsa ga Malam Amadu. "Sannu Amadu, Allah dai ya baka lafiya ya raba ka da cutar nan." "Amin," ya faɗa a kan leɓensa. Sai ya kalli Habibu ya ce, "Yana shan magungunan dai ko?" Kafin ya magana Karima ta carab ta ce, "Yana sha. Don ma ka san shi ƙin magani yake yi sai an yi da gaske. Ni ban ma taɓa ganin babba da ƙin magani ba sai a kansa. Haka nan zan siyo su wani lokacin sai dai in yi asarar kuɗi na wallahi." Ummu ta kalle ta, ita kuma sai ta watsa mata harara ta ɗauke kanta. Ya miƙe yana gyara babbar rigar sauce ta sha guga, sai tashin ƙamshi yake. Ya ce, "To ni zan wuce Amadu, Allah ya yi maka ya baka lafiya." Karima ta cafke, "Amin alhajin Allah, Allah dai ya ƙara taimako da yalwa." Bai amsa ba sai kallanta da yana ɗan murmushi. Ita ma sai ta sakar masa ɗan murmushin tana kallon sa Habibu ta gefen ido. Ganin ba kallonta suke ba, ta kashe masa ido ɗaya tana ɗan murmushi. Sai kuma ta yi masa alamun za su yi waya da yatsunta. Ya gyaɗa mata kai, fuskarsa da murmushi ya juya ya fita daga gidan. Abin da ba su sani ba shine, duk abin da suke akan idanun Habibu ne. Ran shi ya kai ƙololuwa gurin ɓaci. Burin shi kar Ummu ta fahimci wani hali mahaifiyar tasu take ciki, amma ya san ya riga ya makara. Domin tuni ya fahimci ta riga ta gano mai uwar da ta haife su take yi, duba da yadda take mu'amalanta mahaifiyar tasa a yanzu. Amma da yake yarinya ce mai masifar zurfin ciki, bata taɓa magana da shi ba. Yana ficewa ta kwashi ledojin da ta shigo da su ta wuce ɗaki da su. Ta san ko ta ba su ma ba amsa za su yi ba, don haka gara ita ta je ta ci kayanta ta more. Tana lura da yadda ta ga jikinsu ya yi wani irin sanyi, musamman ma Ummu. Amma ko a jikinta, ta shige ɗaki abinta ta barsa a nan. Habibu ya miƙe yana ganin wani haza-haza yana rufe masa ganinsa. Ya nufi ɗakinta, amma kafin ya ƙarasa sai ga ta fito. Doguwar riga ce a jikinta ‘yar kanti, wacce ta yi masifar amsar jikinta. Sai ta yafa ɗan siririn gyale, wanda iyakacinsa kan cikinta. Karima kyakkyawa ce, duk da ba fara ba ce, amma tana da kyau mai ɗaukar hankali. Sannan ga diri daidai gwargwado, ga kuma ƙuruciya, don Habibu shine haihuwarta na farko, kuma ta haife shi tana da ƙarancin shekaru sosai. Ya kalle ta sama zuwa ƙasa, sai ya kau da kansa. "Anti, magana nake son mi da ke dan Allah." Ta harare shi, sannan ta ce, "Wace magana kuma kana ganin fita zan yi?" "Jamila, wato ƙanwata, ta kira ni yanzu ba ta jin daɗi, zan raka ta asibiti. Idan na dama yi magana, ai ba jimawa zan yi ba." Bata saurari me zai ce ba ta fice abinta. Dukansu sai suka bi ta da kallo har Malam Amadun. Kai jama'a, kai, anya ba ganganci ba ne talaka ku su dinga auren mata masu kyau? A kwana a tashi fa labarin yana canzawa. Ba kowa zuciyar imani ke iya riƙe shi ya haƙuri ya jure ba. To, ko me wannan labarin yake so ya nuna mana?
Ku dai marmatso kusa, don akwai ɗimbin darasi a cikinsa. Saboda yanayin rayuwar tamu ta yanzu, kusan haka take tafiya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.